رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu ya sake zagayo da mu don ci gaba da majalisin tafsiri a wannan masallaci na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma a nan unguwar Pompomari Bypass da ke nan Maiduguri, babban birnin jihar Borno da ke tarayyar Najeriya. Yau 15 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya dace da 4 ga watan March shekara 2026 a irgen miladiya. Ba mu gushe ba, muna cikin Suratu Al-Ma'ida. Za mu tashi kan aya ta 69. Innal ladhina amanu wal ladhina hadu was sabi'una wan nasara man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Malamai suka ce wannan aya asasi ne, ginshiki ne na bayyana wanda zai tsira ranar tashin kiyama, kuma ba abin da zai tsiratar da shi shine imani da Allah da kuma imani da ranar ƙarshe ɗin. Kuma abin da ya kamata mutum ya aikata bayan ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe na ayyuka kyawawa, ayyuka nagartattu, ayyuka da Allah yake so. Subhanahu wa ta'ala ya ce, innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani. Wannan shine tawaga na farko, waɗanda suka yi imani, kuma su ne tawaga na musulmi, na muminai. Subhanahu wa ta'ala su ne ya fara bayani da su, ya ce innal ladina amanu, ai wanda suka yi imani na gaske, suka miƙa wuya ga gaskiya, gaskiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, kuma suka bi gaskiyan nan, suka yadda da dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Alkur'ani ya fara bayani da waɗanda suka yi imani ne saboda darajansu, saboda yadda martabansu ya yi sama, da kuma bayyana wa mutane cewa addinin Musulunci ita ce addini tsayayya akan ginshiƙai guda biyar, akan wato fila guda biyar, wanda dukkan wanda ya gaskata saƙon Musulunci to ya samu rabo na yaddan Allah. Kuma wannan ba za a samu ba sai da imani da Allah. Ma'ana, yaddan Allah ba za a samu ba sai da imani da Allah da kuma aikata aiki nagartacce. Kuma babu falala ga kowace al'umma sai fa da imani da Allah da kuma aikata ayyuka nagartattu. Subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina hadu, da kuma waɗanda suka zama Yahudawa, waɗanda suke Yahudawa su ne tawaga na biyu. Waɗanda suka zama Yahudawa, alladhina hadu ay al-yahud, su ne Yahudawa. Ana cewa hada wa tahawwada idza dakhala fil yahudiyya. Me yasa aka ce musu Yahudawa? Wasu malamai suka ce an nasabta su ne ga wato babban ɗan Annabi Yaqub, Yahuda, sai aka cire wato ɗigo da yake kan zal ɗin nan, sai ya zama Yahud. Wasu malamai suka ce a'a, an ce musu Yahudawa ne saboda yayin da suka tuba daga bauta wa ɗan maraƙi, bayan Annabi Musa alaihi salam ya tsiratar da su daga Fir'auna, sun zo teku ya rabe biyu, suka zo suka wuce salin alin. Bayan sun wuce, danshin teku ma bai gama bushewa ba a jikinsu, sai suka ce wa Annabi Musa, mu ma ka sanya mana wani abun bauta kamar yadda waɗannan suke bauta wa ɗan maraƙi. Bayan sun ga wasu suna bauta wa ɗan maraƙi, Sai suka ce su ma suna so su yi irin wannan bautan. To sun bauta wa ɗan maraƙi kwanaki kusan 40 lokacin da Annabi Musa ya je ganawa da Allah. Lokacin nan bayan Annabi Musa ya zo a fusace, har ya jefar da alluna na Attaura da yake hannunsa, ya ce wa ɗan uwansa, "Yaya ka bar mutane suka ɓata bayan na je ganawa da Allah?" Bayan abubuwa da suka faru sun faru, sai suka ce wa Annabi Musa, "Inna hudna ilaik, mu mun tuba mun koma gare ka, mu muna binka, muna masu binka sawu da kafa." To daga nan sunan Yahudawa ya bi su, in ji wasu malamai. Wannan su ne tawaga na biyu. Wasabi'una, da kuma wato Sabi'awa. As-sabi'una, Sabi'awa. Sabi'awa su ma wasu mutane ne, wasu tawaga ne cikin mutane waɗanda suke da addini. Wasu malamai suka ce su addininsu daban yake da sauran addinai gaba ɗaya. Wasu malamai suka ce a'a, su ne masu bautawa rana da wata da taurari da sauransu, har da mala'iku. Su ake cewa Sabi'awa. Ma'ana su suna riya cewa, suna da'awar cewa suna kan addinin ɗaya daga cikin ‘ya'yan Annabi Adam, shine Sabi ibn Shith ibn Adam alaihi salam. To su wa'annan Sabi'awa har yau suna nan a ƙasar Iraq. Akwai masu bautawa rana da taurari da mala'iku da kuma wata. To su ake cewa Sabi'awa. Kuma malamai suka ce su suna da sirri matuƙa, ba za a taɓa gane hakikanin menene aƙidunsu yake ba, saboda li'annahum aktamun nasi li aqaidihim, su sun fi kowa ɓoye aƙidarsu. Yadda misali Rafidawa masu zagin sahabbai suke taƙiyya, to su sun fi su ma yin taƙiyya. Su ne Sabi'awa. Wan nasara, da kuma Nasara, su ne Kirista da muka sani. Nasara su ne Kirista, ma'ana su ne tawaga na huɗu da Allah ya yi bayani a nan a kansu. Nasara kuma malamai suka ce jam'in Nasran ne, ma'ana Nasraniyun. An kira su da suna Nasara ne saboda su sun ce wa Annabi Isa, "Nahnu ansarullah, mu ne masu taimakawa addinin Allah." Lokacin da Annabi Isa, ahassa Isa minhumul kufra, qala man ansari ila Allah. Lokacin da Annabi Isa ya gane akwai alamun kafirci tattare da su, alamun kangarewa da rashin da'a, sai ya ce, "Man ansari ila Allah, waye zai taimake ni wajen ɗaukaka addinin Allah?" Sai hawariyawa suka ce, "Nahnu ansarullah, mu ne mataimaka Allah." A wannan ne aka ba su suna Nasara, ma'ana Kirista ɗin kenan a yarenmu na yau. To su ne mabiya Annabi Isa. Sai Subhanahu wa ta'ala ya ce wa'annan duka, man amana billahi, wanda suka yi imani da Allah, bayan sun yi imani da Allah, wal yawmil akhiri, kuma suka yi imani da ranar tashin kiyama cewa za ta zo, Allah zai tsayar da bayi bayan ya tada su daga kaburburansu don ya musu hisabi, wa amila salihan, kuma suka aikata aiki nagartattu, ayyuka da Allah ya ce su aikata na ibadu, fala khawfun alaihim, babu wani tsoro da zai iya samun su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi baƙin ciki ba ga abin da za su bari a baya idan suka mutu. Saboda haka malamai a nan suka ce, me Allah yake nufi da man amana billahi wal yawmil akhir? Bayan a farkon ayan Allah ya ce innal ladina amanu, ya fara da musulmi, sai ya zo ya kawo Yahudawa, sai ya zo ya kawo Sabi'awa, sai ya zo ya kawo Kirista. Ya ce mutane tawaga hudun nan, dukkan wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe kuma ya aikata aikin nagarta, to babu tsoro tattare da su a nan rayuwar duniya. Ba wani abin da zai same su na fargaba a gaba, shine tsoro. Idan aka ce tsoro shine wato mutum ya yi fargaba saboda abin da zai same shi a gaba. Idan aka ce baƙin ciki shine mutum ya shiga cikin fargaba game da abin da ya wuce.
To su ba za su ji tsoro ba game da abin da zai same su a can lahira, kuma ba za su ji tsoro ba game da rayuwarsu na duniya. Me hakan yake nufi? Bayan Allah ya ambaci muminai kuma ya zo ya ce idan sun yi imani da Allah. Wannan aya, wasu waɗanda suka kauce, waɗanda suka ɓata saboda rashin fahimtar wannan aya, cewa suke yi ashe Musulmi da Yahudu da Sabi'awa da Nasara duka za su shiga aljanna, muddin sun yi imani da abin da yake cikin littafansu da aƙidunsu, kuma sun aikata ayyuka nagartattu, za su shiga aljanna. Wannan gurguwar fahimta ce, wannan fahimta ce da ba a gina ta akan ilimi ba, kuma fahimta ce da ba haka ayat take nufi ba. Malamai suka ce a nan man amana billahi, al'imanu al-musharu ilaihi, imani da wannan aya take nuni zuwa gare shi, bin nisbati lil mu'minina, ga su muminai musulmi da wanda suka yi imani da Allah ya ce innal ladhina amanu, wannan yana koyar da, yana fa'idantar da mu athabatu wad-dawama wal id'an. Innal ladhina amanu, waɗanda suka yi imani musulmi kuma suka tsaya, suka tsaya ƙyam, ba su raurawa ba, suka bi abin da Allah ya ce su bi, suka tsaya kuma suka dawwama akan imani, su ake nufi a nan. Wanda suka yi sabati, suka samu istiƙama, kuma suka dawwama akan imanin, kuma suka miƙa wuya, wannan shi ake nufi. Sai Allah ya ce wa amila salihan, yayi adafin wa amila salihan akan amana din, saboda imani da miƙa wuya da tabbata akan imani ba zai zama imani cikakke ba sai mutum ya yi aiki, sai ka aikata aiki nagartacce, sai ka yi ibada, sai ka yi ibada. Amma su kuma Yahudawa da Sabi'awa da Nasara a nan, man amana billahi wal yawmil akhir, a hakkinsu yana nufin dukkan wanda ya yi aiki da tsagwaron abin da Allah ya saukar a littafin annabawa da suka gabata, kuma ya zo ya yi imani, ya aikata aikin nagarta, ma'ana ya zo ya sake imani da annabin ƙarshen zamani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya inganta imaninsa, to zai shiga aljanna. Amma duk yadda Nasara ya yi aiki da littafinsa, duk yadda Bayahude ya yi aiki da littafinsa, to idan bai yi imani ba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to ba zai shiga aljanna ba, sai dai ya mutu kafin zuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya ce mutane uku nan Allah zai ba su ladan su ninki biyu. Ciki akwai Ahlul Kitabi wanda ya yi aiki da littafinsa, kuma ya zo ya riski zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya yi switching zuwa musulunci, ya yi aiki da musulunci. Allah zai ba shi ladan abin da ya yi aiki na littafinsa, imani da ya yi da manzannin da suka gabata, da kuma imani da ya yi da musulunci. Wannan shi ne. Shi yasa wasu malamai suka ce ma'anan man aman ɗin nan, ai man ahdatha min hadhihi al-firaq imanan bin nabi sallallahu alaihi wasallam wa bima jaa bihi min indi rabbi. Dukkan wanda ya inganta imaninsa, ya sabanta imaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan ya yi imani da annabawa da suka gabata, Yahudu ne ko Nasara ne shi mutumin, sai ya sabanta imaninsa, ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to irin waɗannan mutanen su Allah ya ce za su rabauta duniya da lahira. Subhanahu wata'ala ya ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wannan bayani ne na kyakkyawan ƙarshe da za su yi da lada gwaggwaba da Allah subhanahu wata'ala zai ba su. Saboda haka ashe ba za su shiga aljanna ba sai sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Me zai fa'idantar da mu haka? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi cewa Wallazi nafsi biyadihi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Manzon Allah ya ce, na rantse da Ubangiji da raina ke hannunsa, ko da Musa ɗan Imrana da aka aiko wa Banu Isra'ila a zaman annabi, kuma shine mafi ɗaukaka cikin annabawan Banu Isra'ila, da yana da rai lokacin da Allah ya aiko ni, ba abin da zai karɓe shi a gaban Allah fa sai ya zo ya bi ni. Wannan yana nuna mana cewa duk wani Bayahude, duk wani Kirista, in bai bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, ya taɓe duniya da lahira. Tsiransa, gatarsa a wajen Allah shine ya zo ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan aya Allah subhanahu wataala yana kwaɗaitar da Yahudawa da kuma dukkan wanda suke da addinai marasa tushe, kamar Sabi'awa masu bautawa mala'iku da kuma taurari da kuma rana da wata da sauransu, wanda aka ce har yanzu akwai burbuɗinsu a ƙasan Iraki. To irin waɗannan da dukkan wanda yake bautawa wani abu ba Allah ba, yake wato addini da wata shari'a ba na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, to a nan kira ne ga mammiya gare su gaba ɗaya cewa su zo su yi imani, su zo su yi imani, mu gudu tare mu tsira tare. Saboda musulunci dama babban buri, babban makasudi na aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya tsamar da mutane daga duhu da jahilci da kafirci zuwa hasken musulunci da kuma zuwa turba na ɗabi'u kyawawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Saboda haka wannan kira ne ga mammiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Ahlul kitabi da Sabi'awa. Sabi'awa su ne suke wakiltan dukkan mushrikai, arna, maguzawa masu bautawa wani abu wanda ba su da littafi, ba su da shari'a. Su suke wakiltan dukkan waɗanda suke maguzawa. To su maguzawa da kuma sauran arna, Yahudawa da Kirista, gaba ɗaya su zo su bauta wa Allah, mu gudu tare mu tsira tare, su kaɗaita Allah, su bauta wa Allah bisa koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanahu wa ta'ala ce, laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila. Na'am.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, laqad haƙiƙa, wallahi tabbaci haƙiƙa, akhadna mithaqa bani Isra'ila, mun ɗauki alƙawari ƙwaƙƙwara daga Banu Isra'ila. Su waye Banu Isra'ila? Banu Isra'ila su ne zuri'ar Annabi Yaƙub. Annabi Yaƙub shi ne Isra'ila, shi Allah ya kira da Isra'ila. To ‘ya'yan shi 12 ɗin nan da wato Allah yake kiransa su da al'asbat a cikin Alƙur'ani, to su ‘ya'yan shi 12, wato zuri'ansu da Allah yake kira da al'asbat a cikin Alƙur'ani, to zuri'an ‘ya'yan nan 12 su ne Yahudawa ɗin, su ne Banu Isra'ila ɗin. Cikinsu akwai Yahudawa, cikinsu akwai Nasara. Kuma annabawa daga Annabi Ishaqa zuwa Yaƙub har zuwa Annabi Isa, banda su Annabi Shu'aibu, banda su Annabi Lutu, banda su Annabi Ibrahim, saboda shi gabaninsu ne, shine baban Annabi Ishaqa kuma shine kakan Annabi Yaƙub ko. To banda annabawa da Allah ya aiko su cikin Larabawa kaman Annabi Salihu, kaman Annabi Shu'aibu, wa'annan kaman Annabi Hudu, wa'annan su annabawa ne na Larabawa. Banda su sauran annabawa gaba ɗaya suna cikin Banu Isra'ila. Malamai suka ce sun kai 4,000, wasu malamai suka ce adadinsu ya kai 1,000. Kamar yadda muke da malamai da yawa a cikin al'umma Nabi sallallahu alaihi wasallama, to haka su suke da annabawa birjik barkace a cikinsu. To su ne Banu Isra'ila, su ne Yahudawa, su ne Nasara. Ma'ana zuri'an ake nufi, ba wanda ya shiga addinin ba. Wanda ya shiga addinin shi aƙidar ci ne aƙidar Yahudawa, wanda ya shiga addinin Nasara kuma aƙidarsa ne aƙidar Nasara. Ina nufin zuri'an nasu, Zuri'an tsatson Annabi Yaqub shi ake cewa Yahudawa ta ɓangaren nasaba. Ta ɓangaren addini kuma, dukkan wanda ya shiga addinin Yahudawa shi Bayahude ne, dukkan wanda ya shiga addinin Nasara shi Banasare ne, ta fuskar aƙida. To subhanahu wa ta'ala ya ce, laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila, lalle mun ɗauki, mun karɓi alkawari mai girma kwakwara daga Banu Isra'ila, wa arsalna ilaihim rusulan, kuma lalle tabbaci hakika mun aika musu da manzanni. Anan subhanahu wa ta'ala ya nakara rusulan, ya kawo shi da nakira. Malamai suka ce litta'zimi wat takthiri, saboda nuna yawan adadin manzanni da aka aiko kamar yadda muka yi bayani, da kuma girmama sha'anansu, saboda manzo yana da daraja a wajen Allah, zaɓi ne daga Allah. Ka zama manzo, ka zama annabi, wannan zaɓi ne daga Allah. Yawan ibada ba zai kai ka ga martaban manzantaka ba, yawan ibada ba zai kai ka ga martaban annabtaka ba, kamar yadda ba zai kai ka ga martaban zama sahabi ba. Wa'annan zaɓi ne daga Allah. Allah ne yake zaɓar wasu cikin halittunsa ya ba su saƙon annabta da manzanci, wasu cikin wato halittunsa ya zaɓe su su yi abota da annabinsa, shi yasa za su zama sahabbai. Ghairu muktasaba, ba abu ne da za ka iya kamo shi ka kai darajar da yawan ibada da yawan sallah da yawan wato ayyukan nagarta ba. Subhanahu wata'ala ya ce, wa arsalna ilaihim rusula. Anan Allah bai ce wani irin alkawari yayi da su ba, amma ya ce an riki alkawari kwarara da su, alkawarra masu muhimmanci, masu ƙarfin gaske. Amma Allah bai ambaci menene alkawarin ba anan, ya dai faɗa mana akwai alkawari. Amma Allah ya ambaci alkawari da yayi da su a wurare da dama cikin Alkur'ani, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah. Ka tuna wa al'umma, ka bayyana musu yayin da muka riƙe alkawari kwakwara daga wajen Banu Isra'ila cewa ba za su bauta wa kowa ba sai Allah. Wa bil walidaini ihsana, kuma za su kyautata wa iyaye. Wa dhil qurba, da kuma makusanta dangi. Wal yatama, da kuma marayu. Wal masakin, da masakai. Wa qulu lin nasi husna, kuma ku faɗa wa mutane magana mai kyawu, har zuwa ƙarshen aya. A wani waje ma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ya ce, ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. Wallahi tabbaci hakika Allah ya karɓi alkawarin Banu Isra'ila, kuma Allah ya ce mun aika da nagartattu nuqaba ɗaɗɗaya har guda nawa? Guda 12, wanda su suke wakiltan gidaje 12 na 'ya'yan Annabi Yakub ɗin nan, kowane ɗaya yana wakiltan gida ɗaya. Wa qala Allahu inni ma'akum. Allah ya ce ni ina tare da ku da taimakona da datarwana da kuma nasarata. Allah ya ce amma sharaɗin shine idan kuka cika alkawarin, la'in aqamtumus salata, idan kuka tsayar da sallah, wa ataitumuz zakata, kuka ba da zakka, wa amantum bi rusuli, kuma kuka yi imani da manzanni na gaba ɗaya. Wannan alkawari suka yi da Allah, amma ba su yi imani da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, sun karya alkawarin Allah. Bayan kun yi imani da manzanni na, wa azzartumuhum, kuka ƙarfafa su, kuka taimake su wajen isar da saƙon da Allah ya ba su, wa aqradtumullaha qardan hasana, kuma kuka taimaki addinin Allah da dukiyoyinku. Idan kuka yi haka, to Allah ya ce zan taimake ku nima. Ku kiyaye alkawari da muka yi da ku, wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. Ku kiyaye alkawari na, ku cika. Allah ya ce ni ma zan saka muku gwargwadon cika alkawari da kuka yi. Amma kash, Yahudawa da Nasara, saboda su sun taɓe, ko da yaushe zuciyarsu a karkace yake. Abin da kai kake ganin shine sama, shine daidai, su shine mara daidai a wajensu. Ko da yaushe su son zuciya suke bi, sai suka karya alkawari. Subhanahu wata'ala sai ya ce, kullama ja'ahum rasulun, a ko da yaushe idan wani manzo ya zo musu, a ko da yaushe idan manzo ya zo musu bayan Allah ya aiko shi, bima la tahwa anfusuhum, da abin da ransu baya so, da abin da ba san ransu bane, Fariqan kadzabu, sai su kashe, sai su ƙaryata wani sashi cikin manzannin, wa fariqan yaqtuluna, kuma su dinga kashe wani sashi na manzanni din. Su ƙaryata wani sashi, su kashe wani sashi. Sun ƙaryata Annabi Musa, sun cutar da shi, sun faɗa mishi maganganu, wal iyazu billah. Akwai lokacin da suka ce Annabi Musa yana da ƙaba. Kun san cutan ƙaba ai. Saboda tsantsan cutar da shi, Yahudawa suka ce kana da ƙaba, in baka da ƙaba me yasa ba mu taɓa ganin jikinka ba? Kana da ƙaba. Sai wata rana Annabi Musa salawatullahi wa salamuhu alaihi ya shiga kogi yana wanka. Da ya gama wanka, akwai wani gungu na Yahudawa suna zaune a gefe. Da ya gama wankansa zai fita, sai Allah ya so ya barranta shi, fa barra'ahu Allahu mimma qalu, da Allah ya faɗa cikin Alkur'ani. Sai Allah ya so ya barranta shi daga zargi da suke mishi na ƙaba. Sai subhanahu ya aiko da iska. Idan Annabi Musa zai kama rigan shi, iskan tana ta tafiya da rigan, tana ta tafiya da rigan. Annabi Musa yana cewa iska, ka tsaya in ɗauki rigana, tsaya mana in ɗauki rigana. Har suka je inda wannan gungun suke zaune, suka ga jikin shi cewa suka tabbatar babu ƙaba. Haka suke zagin annabawa. Suka zagi Annabi Isa, suka ce shi ɗan zina ne, Yahudawa. Su Nasara suka zage shi, suka ce shi ɗan Allah ne. Kun ga shine fariqan kadzabu, suka ƙaryata wani sashi cikin manzanni, wa fariqan yaqtuluna, kuma suna kashe wani sashi cikin annabawa. Sun kashe Annabi Zakariya, sun kashe Annabi Yahaya, kuma sun nufi, sun yi yunkurin kashe Annabi Isa. Yayin da suka nufi kashe Annabi Isa, sai Annabi Isa ya tara hawariyuna, sahabbansa, a cikin ɗaki, sai ya ce, na ji labarin Banu Isra'ila suna nema na, ma'ana Yahudawa, sarkin lokacin yana nema na, shine shugabansu, don ya kashe ni. Waye daga cikinku zai sadaukar da ransa idan na shafa fuskarsa ya zama kamar tawa, ni kuma Allah ya ɗaga ni sama? Idan aka zo aka kashe shi da sunan ni aka kashe, Allah zai ba shi irin matsayina a cikin aljanna. So uku Annabi Isa yana nanatawa, wani saurayi shi yake tashi yake cewa ni na yadda. Sai Annabi Isa ya shafe fuskan wannan saurayin, sai saurayin nan ya zama sak Annabi Isa, ya zama carbon copy na Annabi Isa. Bayan ya zama haka, sai mala'ika Jibril ya zo ya ɗaga Annabi Isa. Bayan ya sa mishi bacci, Allah ya sa mishi bacci, sai mala'ika Jibril ya ɗaga shi zuwa sama. Bayan ya ɗaga shi zuwa sama, su wa'annan da sojoji da aka ba su aiki na su zo su kashe Annabi Isa, sai suka zo suka ƙwanƙwasa ƙofa. Da suka ƙwanƙwasa ƙofa suka buɗe, sai suka kama yaron nan, ɗan saurayin nan, da sunan shine Annabi Isa, sai suka kashe shi, suka gicce shi. Wannan riwaya ɗayan kenan. A riwaya ta biyu, cikin waɗanda suke hawariyuna suke tare da Annabi Isa, sahabbansa, akwai wani da yake yi wa Yahudawa masu niyyar kashe Annabi Isa leƙen asiri. Duk abin da aka tattauna a sirri tsakanin Annabi Isa da sahabbansa, sai ya kai wa Yahudawan. Malamai suka ce sai Annabi Isa, bayan Allah ya sanar da shi cewa ga abin da ake nufarsa da shi, zai ɗaga shi sama, sai aka ba shi umarnin ya shafa fuskar wannan munafikin da yake yi wa Yahudawan nan leƙen asiri. Sai Annabi Isa ya shafa fuskarsa, sai ya zama sak shi. Sai Allah ya sanya wa Annabi Isa bacci, ya ɗaga shi sama. Shi kuma dama sun sa alkawari cewa ga inda Annabi Isa da su suke, ya ba da information, ya ba da intelligence report. Sai su Yahudawa sojojin nan da suka zo za su kashe Annabi Isa, sai da sunan shi, bai san ma an shafa fuskarsa ba, bai san ma cewa ya zama carbon copy na Annabi Isa ba, sai ya je ya buɗe ƙofa. Kun zo ne? Sai ce ba kai ba ne. Kawai suka dake shi, suka kashe shi. Shi yasa Allah ya ce waɗanda suke cewa an gicce Annabi Isa har ila yau suna da shakka akan wa aka gicce. Babu wanda yake da yaƙini, wa ma qataluhu yaqina. Ba wanda yake da yaƙinin an kashe Annabi Isa. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi. A'a, ba a kashe shi ba, Allah ya ɗaga shi zuwa wajen shi.
Zai sauko a ƙarshen zamani. Shi Annabi Isa zai sauko hakaman adalan, mai hukunci mai adalci. Ba da manzanci ko annabta zai sauko ba, ba zai zo ya ce a yi aiki da Injila ba. A'a, zai sauko a matsayin mai hukunci mai adalci, zai yi aiki da shari'an Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa lokacin da zai sauko a can inda ake ce mishi Babu Lud, gabashin garin Damascus, a can zai sauko. Lokacin sallan alfijir zai sauko. Idan ya sauko, Annabi Isa fuskarsa gumi na sauka, gumin nan kai ka ce kamar diamond, kanshi a sunkuye haka saboda tawalu'i da kaskanta kai. Idan ya sauko, limamin wannan wajen na wannan zamanin zai gane shi. Idan ya gane shi, sai ya ce, "Annabi Isa fa yana tare da mu, Isa ɗan Maryamu yana tare da mu." Sai ya ce wa Annabi Isa, "Wuce ka mana sallan alfijir." Sai Annabi Isa ya ce, "A'a, ku al'umman Muhammadu, Allah ya ba ku nagarta da daraja, limamanku suna cikin ku, wuce ka mana sallah." Sai ya wuce ya yi sallah. Bayan an yi sallah, Annabi Isa sai ya shiga cikin abin da ya zo da shi na tabbatar da adalci. Zai tabbatar da adalci, zai soke jizya, ba karɓan jizya, in ma ka musulunta, in ma kuma ka baƙunci lahira. Kuma zai kashe dukkan aladu da suke duniya a lokacin. Saboda haka Annabi Isa zai tsarkake abin nan ban ƙasa, kuma shi zai kashe Dujjal. Shi Annabi Isa, idan Dujjal ya gan shi, zai fara narkewa kamar yadda gishiri idan ya ji ruwa zai narke. Sai Annabi Isa ya yi sauri, ya yi gaggawa, ya ce, "Allah ya kaddara ni ne zan kashe ka, akwai duka da zan maka, akwai bugu da zan maka wanda zai zama ajalinka." Sai Annabi Isa ya dake shi da makami, sai Dajjal ya mutu. Sai ya ƙarshen Dajjal ya zo. A lokacin ban ƙasa zai tsarkaka, za a samu yabanya, za a samu arziki. Za ka ɗauki dinari cikin jaka ka kai wa mutum ka ce ga sadaka, sai ya ce, "Ayya, ni ma ina da su da yawa a gidana, gashi, da jiya ka kawo da na karɓa." Kowa zai zama attaji, kowa zai zama mai kuɗi a lokacin. Za a ji daɗi, za a samu albarkatu, mutane za su wala su ji daɗi a lokacin. Ana cikin wannan sai Yajuju wa Majuju Allah ya aiko su. Duk da ba labari muke so mu bayar ba, bari mu tsaya a nan mu cika karatunmu. Subhanahu wata'ala ya ce, bima la tahwa anfusuhum fariqan kadzabu, wani sashi sun ƙaryata, wa fariqan yaqtuluna, kuma suna kashe wani sashi. Wannan yana bayyana mana bima la tahwa anfusuhum, wannan gaban yana bayyana mana cewa ashe su Yahudawa da Nasara son zuciya suke bi, shi yasa suka caccanza littattafansu. Yau yanzu littafi na Linjila ko Attaura da muke da su, da sunan littattafai ne na Allah, ba littattafai ne na Allah kai tsaye ba. Akwai abubuwa da aka yi ta sawa a ciki, abubuwa da aka yi ta cirewa daga ciki, kuma ba za ka iya nasabta shi da Annabi Isa ba, ba za ka iya nasabta shi ga Annabi Musa ba, saboda an jirkita shi, an canza shi. Kuma abin bakin ciki, saboda mai hali baya daina halin shi, ba sa aiki da littafinsu ɗin a yadda yake. Yanzu misali Nasara, za ka ga matansu suna sa wasu irin kayayyaki, kai ka ce tsirara suke tafiya. To ko da littafi jirkitacce da suke wajensu yanzu, suke cewa littafi ne na Allah, a ciki an ce a rufe jiki. Za ka ga suna cin alade, a ciki an ce ko mushen alade kada ka zo kusa da shi. A ciki an hana zina, a ciki an hana luwaɗi, a ciki an hana kaza, an hana kaza, an hana kaza. Hatta littafinsu ba sa aiki da shi. A ciki an ce idan mutum ya mare ka ta ɓangaren dama, ka ba shi hagun ma ya sake mara. Amma haka suke ne? Ba haka suke ba. Ba sa aiki da littattafansu, da son zuciyarsu suke aiki. Hatta malamansu ba sa barinsu su dinga karanta littafin, sai dai in sun zo majami'a ranar Lahadi, ko kuma in Yahudawa ne ranar Asabar, in sun zo sai a ce musu, "Ku buɗe chapter kaza, aya kaza, yau a kan shi za mu yi magana." Amma kamar yadda muka faro yanzu tafsirin Kur'ani daga Suratul Fatiha, Aka zo yau har muna cikin Suratul Ma'ida, in Allah ya kai mu rai da lafiya har za mu sauke, kowa ya ji fassara da ba'anoni da sharhi na Alkur'ani. Su ba sa haka. A'a, ba sa haka. Saboda idan da za su yi haka, ko da jirkitaccen, akwai maganganu na gaskiya ɗaɗɗaya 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 da ba su canja ba a ciki, kuma wannan ɗin ta bayu zuwa ga musuluntarsu. Amma ba sa haka, ba sa karantawa gaba ɗaya, ba sa karantawa. Kuma wani lokacin dama kamar yadda Allah ya faɗa, shi Injila cikin labarbaru ne, ƙissoshi ne da kuma mai wa'azi a ciki, yawanci ba hukunce-hukunce. Amma Attaura, alkawali, tsohon alkawali, Altaura kenan, shi akwai hukunce-hukunce da sauransu a ciki. Ni ina da Bible da suka fassara shi zuwa ga harshen Kanuri a wajena. Ina da Bible da aka fassara shi zuwa ga harshen Kanuri. Wannan yana nuna maka mutanen nan, kamar yadda Allah yake faɗa, su fa mutane ne da suke son ko ta halin ƙaƙa su canja wa mutane addini. To hakan gaskiya ne. Gashi akwai Bible da aka fassara shi da harshen Kanuri. Bible. Subhanahu wa ta'ala ya ce, wa hasibu, na'am.
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa hasibu alla takuna fitnatun, kuma sun zaci cewa babu wata fitina da za ta auku bayan sun aikata abin da suka aikata na ƙaryata manzanni da kashe wani sashi a cikinsu da kuma jirkita littattafan Allah da yi wa Allah rashin kunya da faɗin wasu maganganu na zagin Allah. Bayan sun aikata waɗannan abubuwan gaba ɗaya, saboda wauta irin na Bayahudi da Nasara, sai suka zaci cewa alla takuna fitina, ba wata fitina da za ta auku gare su. Abin da suka yi kawai su sun aikata, ma'ana sun aikata abin da suke so yi, zai tafi a banza, zai tafi a maho, ba abin da zai faru. Shine wa hasibu alla takuna fitina, sun ɗauka ba wani fitina da zai faru bayan sun kashe manzanni, sun karyata wasu sashi, sun bauta wa ɗan maraƙi, sun jirkita littattafan da Allah ya ba su ta hannun manzanninsu. Sai suka ɗauka saboda ruɗuwa da wauta da sakarci, sai suka zaci cewa ba abin da zai faru. Ko kuma a'a, wa hasibu alla takuna fitina, sai suka ɗauka cewa abin da suka aikata ɗin nan abu ne mai sauƙi, ai su masoya Allah ne, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu da suka faɗa, su masoya Allah ne, saboda haka ba abin da Allah zai musu, Allah ba zai musu komai ba, ba komai. Kalman fitina asalin shi daga fitan. Idan aka ce fitan shine ko kuma fatana, ma'anar shi shine idkhalu dhahabi fi nari litadhhara jawdatuhu, a sanya zinari a wuta a ƙona saboda dukkan ƙarfe da wasu sinadarai wanda babu kyau su fice daga jikin zinarin, zinarin ya zama zinari ne tsantsa ba algusu. Wannan shine kalman fitina. Sai aka zo aka amfani da shi kamar yadda muradi ma'anarsa a nan shine ash-shada'id wal mihan wal masa'ib allati tanzilu bin nasi, dukkan wani tsanani ko jarrabawa ko musibu da zai sauko wa mutane shine fitina. To su Yahudawa da Nasara sai suka ɗauka cewa ba wata fitina da za ta same su. Fa'amu wa sammu, sai suka makance, basirarsu ya toshe, wa sammu kuma haka kunnuwansu suka toshe, ba sa iya jin gaskiya. Ma'ana su Banu Isra'ila, bayan Allah ya riƙe alkawarinsu, ya aika musu manzanni, suka kashe wasu, suka ƙaryata wasu, hakan ba su tsaya a nan ba, saboda ruɗuwa da kuma rashin hankali da sakarci, sai suka ɗauka cewa ba abin da zai faru. Fa'amu wa sammu, Sai suka makance, ba sa ganin gaskiya, babu basira, basira ta toshe, kuma kunnensu ya toshe, ba sa sauraron gaskiya. Thumma taba Allahu alaihim, haka ne, sai Allah ya karɓi tubansu bayan sun tuba, bayan sun tuba, bayan sun tuba. Thumma afauna ankum min ba'di dhalika da Allah ya faɗa cikin Suratul Baqara. Sai Allah ya musu afuwa bayan sun tuba. Bayan sun tuba, da yake su dama kamar da muka faɗa sakarkaru ne, thumma amu wa sammu, sai suka sake komawa suka makance, suka dirmiya cikin barna da ɓata da wuce iyaka da kaucewa akan hanyar gaskiya, suka kauce. Thumma amu wa sammu kathirun minhum, diyewa daga cikinsu sai suka bauɗe, suka ɓata, sai fa mafi adadi mafi kaɗan, adadi ɗan kaɗan su ne ba su kauce ba. Subhanahu wa ta'ala ya ce, wallahu basirun bima ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala mai basira ne, yana gani, yana ganin dukkan abin da Yahudu da Nasara suke aikatawa, abubuwa da suke yi na aika-aika a kowane zamani. Allah yana gani, kuma Allah yana madakata. Allah baya gaggawan kama su, amma Allah yana damkar su, Allah zai damke su. Saboda haka wasu malamai suka ce wanda suka makance suka kurmance na biyu ɗin shine bauta wa ɗan maraƙi da suka yi a ƙarshe. Na farkon shine kangare wa annabawa da kuma ta'annuci da suka yi annabawa. Na biyun shine bauta wa ɗan maraƙi da suka yi. Da suka bauta wa ɗan maraƙi kuma suka da yawa sun bauta, sai ɗan kaɗan daga cikinsu. Shine Allah ya ce kathirun minhum, da yawa suka kurmance suka makance ga barin gaskiya. Wallahu basirun bima ya'malun. Allah subhanahu wata'ala shine mafi gani, ma'ana yana ganin dukkan abin da suke aikatawa, ganinsa babu shamaki, ba abin da zai shamake ganin Allah. Allah yana ganin dukkan abin da bayi suke aikatawa, su Banu Isra'ila da ake magana a kansu da sauran bayi gaba ɗaya. Subhanahu wa ta'ala ya ce, wa qadayna ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'lunna 'uluwan kabira. Wannan shi ake nufi da thumma amu wa sammu. Allah ya ce ya hukunta wa Banu Isra'ila cikin hukuncinsa kauniya cewa za su yi barna a ban ƙasa har karo biyu, kuma za su yi wala ta'lunna 'uluwan kabira, kuma za su yi girman kai, za su ɗaukaka ɗaukaka mai girman gaske. Amma idan alkawarin Allah ya zo, Allah zai sallada musulmi a kansu, za a gama da su gaba ɗaya. Hadisi ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen zamani za a yi wa kashi Yahudawa kisa na gaba ɗaya. Hatta bango, idan ba Yahude ya zo ya ɓoye, ya ɓuya a bayan bango, bango za ta yi magana, za ta ce ga ba Yahude a bayana, kai musulmi ka zo ka gama da shi. Akwai wani itace da ake ce mishi garqat. Wannan itaciyar ita kaɗai ne itaciyar da idan ba Yahude ya ɓuya a bayanta ba za ta furta cewa akwai ba Yahude ta gaya musulmi ba. Shi yasa yau a yankinsu na Isra'ila suna yawaita shukar wannan itacen. To ai ba zai yiwu ba, alkawarin Allah dai in ya zo ba abin da suka iya. Ko da da itacen Allah zai iya aiko iska mai tsanani, ko ya aiko da wuta, ko ya aiko da fari, wannan itatuwan gaba ɗaya su mutu. Alkawarin Allah dai sai ya tabbata. Kuma Allah ya ce a ƙarshen zamani za su tattaru gu guda. Shi yasa suke tattaruwa a Isra'ila, suke neman ‘yanci cewa ƙasarsu ne, suke tattaruwa a can. Idan suka gama tattaruwa, sai muminai su gama da su. Subhanahu wa ta'ala ya ce laqad kafara.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة.
وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi cikin At-Tafsirul Kabir ko kuma Mafatihul Ghaib ya ce, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kalamai masu muhimmanci masu ratsa zuciya game da Yahudawa, da yadda Allah ya riƙe alkawarinsu, da yadda suka saba alkawari, da yadda suke kashe wasu sashi na manzanni, suke ƙaryata sashi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya maido da zance akan Nasara Kirista. Subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari ya ce, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Wallahi lalle tabbaci hakika wa'annan da suka ce Allah shine Almasihu dan Maryamu sun kafirta, sun kafirce, sun kafirce. Wa qala Almasihu, alhali Almasihu da kanshi yana cewa, ya bani Isra'ila, ya ku ‘'ya'yan Isra'ila, u'budullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma shine kuma Ubangijinku. Kun ga abin da Almasihu ɗan Maryamu ya faɗa da abin da su suka faɗa ya bambanta, shi yasa suka kafirce, shi yasa suka zama kafirai. Saboda shi Almasihu ya ce, ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum, sai ya ce innahu man yushrik billahi, al'amarin fa shine dukkan wanda ya haɗa Allah da wani wajen bauta, ya ce ni ɗan Allah ne, ko ya ce Allah yana da ɗa, ko Allah yana da sa'a, faqad harrama Allah, yana da sa'a, faqad harrama Allah alaihi aljannata, Allah ya haramta mishi shiga aljanna, Allah ya hana shi shiga aljanna. Wa ma'awahu nar, matattararsa a ranar lahira shine wutan jahannama, zai dawwama a ciki. Wa ma lidh-dhalimin min ansar, azzalimai fa ba su da mataimaka. Allah bai ce wa ma lahum min ansar ba, wanda suke cewa Isa dan Allah ne ba su da mataimaka. Allah bai ce wa ma lahum ba, sai ce wa ma lizalimina, azzalimai ba su da mataimaka. Me ake nufi anan? Ana nufin cewa su ɗin azzalimai ne. Wal kafiruna humuz zalimuna, ai kafirai su ne azzalimai. Kuma kafirci tsagwaranta shine ka ce Allah yana da ɗa, Allah yana da ɗa. Nasara na Najirana, Kristoci na Najirana, wanda suka zo suka yi munazara da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka zo suka yi kwanaki a garin Madina suna sa'insa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suna musayar yawo, suna so su tabbatar wa Annabi cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma yana tabbatar musu cewa fa Allah shi kaɗai ne, ba shi da ɗa, ba shi da mata. Cikin bayanai da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kake cewa Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, to ku nuna mun ubansa, ku nuna mana uban Annabi Isa. Suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka nuna mana ubansa, ba kana cewa shi ba ɗan Allah bane ba, to ina baban shi yake? Sai Annabi ya ce musu, game da malaman tafsiri suka kawo, kun san cewa shi Annabi Isa mutum ne ko? Kuma kowane jinsi irin jinsinsa yake haifa ko? Kun san cewa shi ɗan adam ne da jini da tsoka da ruwa a jikin shi ko? Suka ce eh. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku duba Adam da Allah ya halicce shi ba uba ba uwa, amma shi ma da tsoka da komai a jikin shi. Kamar yadda Adam bai zama ɗan Allah ba, Haka Isa ma ba zai zama ɗan Allah ba. Sai suka ce, to ai ko shi ba ɗan Allah ba ne, akwai wani sinadari na Allah a jikin shi ba? Ga ruhi da Allah ya busa wa Nana Maryamu kafin ta haifi Annabi Isa ba? Allah ya ce shi kalmar Allah ne kuma ruhi ne daga Allah. To me hakan yake nufi? Ai shi ɗan Allah ne, ko yana da wani sinadari na allantaka, ko kuma Allah ya sauka ya shigo jikin shi, shi mutum ne kuma Allah ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, a'a, shi ba Allah ba ne, Allah bai sauko jikin shi ba. Subhanahu wa ta'ala, kalimarsa da ya faɗa cewa Annabi Isa shi kalmar Allah ne, shine kalmar kun fayakun. Kalmar da Allah ya ce halittan Annabi Isa ya kasance, sai ta kasance. Wannan shine kalmar Allah. Ruhi daga Allah kuma shine ruhi kasantacce, ruhi halittacce daga Allah, ba wai ruhi wani yanki na jikin Allah ba, ko wani ruhi na zatin Allah ake nufi ba. A'a, ruhi kasantacce, ruhi Allah ya busa masa kamar yadda yake busa wa kowa ruhi bayan wata 4. Idan jariri ya yi wata 4 a cikin mahaifiyarsa, a mahaifa, Allah zai busa wa jaririn nan ya yi rai, ya fara motsi, ko ba haka ba? To kaman haka ne Allah ya busa wa shi Isa rai, sai Isa ya samu ruhi, ya samu rai. Amma ba wai wani ruhi ne, wani wato yanki ne na zatin Allah ko ruhi daga Allah, ma'ana daga cikin Allah ba, ba haka ba ne. Saboda da Annabi Isa shi ɗan Allah ne, ba zai ci ba, ba zai sha ba. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a gaba: "Mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani at-ta'am." Shi Annabi Isa da kuma mamarsa Maryama duka suna cin abinci. Wasu malamai suka ce a nan ba cin abincin Allah yake so ya bayyana mana ba, amma Allah ya yi kinaya ne saboda ya koya mana wani tarbiyya. Bayan ka ci abinci, bayan awanni, ai akwai abin da zaka je ka ɓuya ka yi. To su ma suna yi. To Allah yana wannan abin ne? Allah yana shiga bayi ya tsuguna? Subhanallah. Saboda haka ashe su ba Allah ba ne. Subhanahu wa ta'ala ya ce, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Dukkan wanda yayi tarayya da Allah, ya bauta wa wani koma bayan Allah, ko ya haɗa Allah da wani wajen bauta, to Allah ya haramta wa wannan mutumin aljanna. Mutumin nan ba zai shiga aljanna ba, kuma mutumin nan azzalimi ne, kuma azzalimai ba su da mataimaka ranar tashin kiyama. Wannan malamai suka ce wani ɓangare ne, wani kungiya ne cikin ƙungiyoyin Nasara suke cewa Annabi Isa Allah ne. Ayar gaba kuma za ta bai mana bayani cewa akwai wanda suke cewa Annabi Isa ko kuma Allah shi na ukun uku ne, Allah da Maryamu da Annabi Isa, Allah shi na ukun uku ne, ko kuma a'a, Allah da Annabi Isa da Ruhi Mai Tsarki, Allah shi ukun uku ne. Aya ta gaba shi zai mana bayani, amma saboda lokaci za mu tsaya a nan. Gobe in mun zo za mu tashi a kai. Subhanahu wa ta'ala muke roka ya kare mu daga kafirci, ya inganta mana aƙidar mu, mu mutu akan musulunci. Allah muke roka duk bayanai da muka yi da fassara da muka yi daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da wannan ƙasa tamu ta Borno da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roka ya saukar da albarkatunsa a wannan ƙasa tamu ta Borno da sauran ƙasashen musulmi. Allah ya gafarta mana zunubanmu, ya ƙara mana ikhlasi, ya ba mu ilimi mai albarka, ya ƙara mana ilimi, ya ƙara mana fahimta. Allah muke roƙa ya ƙara mana lafiya da tsawon rai mai albarka da rufin asiri na duniya da lahira. Allah muke roƙa dukkan alkhairai ya sada mu da su, dukkan sharri Allah ya tunkuɗe shi ga barinmu. Muna roƙon Allah da sunayensa da siffofinsa, muna tawassuli da Alƙur'ani da azumi da muke yi, ya Allah ka biya mana buƙatunmu gaba ɗaya. Dukkan waɗanda muke zaune a nan, ya Allah muna da buƙatu wanda muka furta da wanda ba mu furta ba, ya Allah ka biya mana. Ya Allah ka ‘yanta mu daga wuta.
Ya Allah, ka ‘yanta mu daga wuta cikin wannan wata mai albarka. Ya Allah, ka ɗaukaka darajar mu duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka ka arzita mu, ka ƙara mana arziki, ka mana daɗi na arziki, ya Hayyu ya Qayyum. Ya Allah, muna roƙonka ka daɗa mana imani. Ya Allah, ka daɗa mana imani. Ya Allah, ka daɗa mana tsawon rai mai albarka, ka daɗa mana lafiya, ka daɗa mana lafiya da zuri'a mai albarka. Ya Allah, muna roƙonka iyayenmu da suka rasu suka koma ga Allah, ya Allah, ka sanya kabarinsu, ka jaddada rahama a gare su. Ya Allah, ka jaddada rahama a gare su. Ya Allah, muna roƙonka iyayenmu da suke tare da mu a nan rayuwarmu na duniya, ya Allah, ka ba su wadataccen lafiya da tsawon rai mai albarka, ka ba mu ikon yi musu biyayya fiye da yadda muke yi yanzu. Ya Allah, ka sanya su su zama suna masu yadda da mu. Ya Allah, ka sanya su suna masu yadda da mu. Ya Allah, ka sanya kai ma ya zama kana yadda da mu. Muna neman yaddanka, ya Allah, ka yadda da mu, ka yadda da abin da muke yi. Ya Allah, ka ƙara mana yadda. Ya Allah, ka ƙara mana ikhlasi. Muna roƙonka duk masu taimakon musulunci ka taimaka musu, duk masu yi wa musulunci zogon ƙasa, ya Allah, ka mana maganin su. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa jazakumullahu khairan.